Ka san yanzu hutun da kuka yi sallah ba masu katuna a kusa.
Kai baka sallah kenan.
Ai babu inda Allah ta'ala ce a yi ta.
To.
Ba umarnin Allah ta'ala ba ce.
Baka sallah baka lahiya.
Dama duk ba umarnin Allah ta'ala ba, tunda mutum bai zai nuna wurin ba inda Allah ta'ala ce a yi. Duk wani aiki da ka zai ba na ibada matuƙar ba ayar wannan aikin banza ne.
To me matsayin su dan gungun da masussuka a wajenka?
Shi yasa nake son in gaya ma ni kar ka ɗauka cewa irin waɗannan mutane wannan suna akwai ayyuka da suke yi wanda irin ayyukan ku ne na wajen Qur'ani. Ina tabbatar maka.
Kamar me kenan? Me suke yi?
Eh?
Me suke yi na wajen Qur'ani?
Kaga irin sallar ku suke yi ɗaya kenan, suna yin azumi da watan sama. Suna yin salati, suna faɗin wani abu a baki a matsayin shine salati. Suna yin yankan suna ni'ima da faɗin bismillah, suna fara karatun Qur'ani da faɗin bismillahir rahmanir rahim ko kuma faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sun yi da Qur'anai guda biyun nan wanda kuke cewa Hafsu da Warshu. Suna bin ƙa'idojin karatu ƙarshen harafi da wasali kuma a ki karanta da wasalin kamar alami ne sai a ce alamin. Suna haɗa karatu kuma wani haɗe ba akwai ayyuka da dama wanda duk kuke suke yi irin naku wanda ku ganin suna yin wanda kuke goranta musu. Amma
Shi yanzu masussuka da ɗan gungun a wajenka musulmai ne?
To ai suna kan hanyar tahowa ba ka jira ba Allah ta'ala ya kasa mutane kashi uku ba. Yace in inna Allah lalle Allah bi ibadi dangane bayan shi na kabiru mai ba labari basirin ko mai gani, sai ya ce fa minhum daga cikin bayin ya ce zalimun nafsi akwai wanda ya ha'inci kanshi, akwai wanda ya ce
Ba haka ayat take ba malam.
To faɗe da take.
Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Yawa to ai dama jirawa ne cewa daga cikin bayin
Kai ka karɓi gyara kawai ka ci gaba da maganarka.
Ai ba magana cewa ba a san wajen ba ne, a magana ce ta cewar in ɗauko maka cewar lallai Allahu ta'ala daga bayan shi bayan manzon dan asalin magana cewa ai wallazi wannan auhayna ilayka da muka yi wahayi zuwa gare ka min alkitabi ne gare kafin sai ya ce huwa alhaqu wannan shine gaskiya. To shi din sai Allahu ta'ala
Ba min alkitabi ba ne, min alkitabi ne.
Min alkitabi saboda wannan adin Allahu ta'ala ce a karanta shi, in ka ce min alkitabi ka haɗe na ɗaya ka yi sabo saboda
Ba a cewa min alkitabi sai ya ce min alkitabi.
Min alkitabi, min alkitabi na daga littafi.
Kamar a ce min ar-rasuli kenan ko?
Min al eh
Kamar a ce min ar-rasuli kenan, ba a cewa min ar-rasuli.
Sai dai min ar-rasuli. Amma in ka haɗe ba umarnin haɗe ai. Karatun Qur'ani ba inda Allah ta ce haɗe, umarnin bayi ne suka ce haɗe, kuma dalilin haɗewar irin wannan adin na jikin alkitabin ba a karanta shi. Ko Allah ta cewa da karanta ma'u.
Yanzu dai faɗa min makomar su ya haya ɗan masussuka da ɗan gungu a wajenka, musulmai ne ko kafirai ne?
Ai shine da Allah ta'ala ce sun musanna aure sana alkitab sai muka gadar littafin alladina ga wanda aka faina muka raba min ibada daga bayan mu. To daga bayan sai ya ce fa minhum daga cikin su ya ce zalimun nafsi akwai wanda yake azalimi.
Wala afwan, dan karanta ma ayar, kar ka sa fassara ka kawai, karanta ma ayar gaba ɗaya kai tsaye. Kar ka sa fassara ka.
A to ai ko fassara in za ta fiddo ma abinda nake son haska.
Sai ka gama, idan ka gama kuma sai ka gaya mu ma'anar ayar.
Aiki biyu kenan, ai karatun su kenan, amma ina karantawa guda guda ina fassara ma ga yadda Allah ta'ala ya faɗa.
Ka karanta ma ayar kai tsaye, kamar ka ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Kai ma karanta min kamar haka mu ji.
Shine sai nake cewa kan shi kuma Allah ta'ala cewa da na madu zai bushara da gargaɗi wa Qur'ana da Qur'ani faraqana da mu muka rarraba shi kuma a rarrabe ya ce
yanzu baka amsa mu wancan tambayar ba Malam Usman, baka amsa mu wancan tambayar ba. Nace ka karanta ma ayar kai tsaye, kar ka sa magana ka ta Hausa, magana ka ta yaranka ba Hausa ba kai, afwan, ka ce kai ba Hausa ba ne. Ka karanta ma ayar kai tsaye, kar ka samu maganar ka a ciki, kar ka samu yaran ka a ciki, karanta min yaran Qur'anin gaba ɗaya haka, kar ka samu yaran ka a ciki. Thumma aurasna.
Kana ji na?
Na'am.
Sai na ce shi kuma Allah ta'ala ni yadda na ga ya ce ayi haka zan yi wa'azi in ina yi ina faɗan ma'anar ga yadda Allah ta'ala faɗa ba kai yadda kake so zan ba yadda Allah ta'ala ce ayi haka nake ni.
Ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
Ai wannan sallah kuke ba inda Allah ta'ala ce ita ce sallah.
To a'a, ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
Ai baka san me sallah ba, shi yasa kake cewa ana karanta Qur'ani a cikin
To ai yanzu na zo ka sanar da ni ne, ana karanta Qur'ani a cikin sallah?
To wannan abubuwan da kuke kuna kallon ɗakin Ka'aba
Ba namu ba, ba namu ba, naka. Ai yanzu aje namu, nakan kuna karanta Qur'ani a ciki?
To bari ga me sallar dan ka san ma me Allah ta'ala ce.
Ni ba sallar gaba ɗaya ka cokan nake so ba, tambaya ce, kana karanta Qur'ani a cikin sallah, eh ko a'a?
Ai sallar da sai ka san sallar ma sannan za ka san cewar ga abin da za a yi.
Wannan tambayar amsar ta ba za ta fito fili ba kenan, Usman. Kana karanta Qur'ani a cikin sallah ko baka karanta? In ka ce baka karanta sai mu ci gaba, in ka ce kuma kana karantawa shikenan.
Yo ai na gaya ma da ka gane me sallar da baka man wannan tambayar ba. Kai abin da ka ɗauka wannan kallon ɗakin Ka'aba da kuma a kalli wajen a ce Allahu akbar, duk Qur'ani ba inda Allah ta'ala ce ya ce a kira shi da akbar ko Allahu akbar. Wannan kalmar sabo ce ga Allah ta'ala, alga
To mu ajiye wannan yanzu, kai taka sallar nake so na ji, akwai Qur'ani a ciki ko babu? In ka ce babu kawai shikenan fa, ba sai ka gaya mu yadda kuke ba.
Sai nake son in gaya ma cewa ga yadda Allah ta'ala faɗa, mu masu imani da Qur'ani cewa ina al-salata, lalle sallah yace kana ta kasance ala al-mu'mini, a gunda masu imani yace kitaba littafi ce. Littafi shine sallah.
Okay, littafi shine sallah.
Ya kuri wannan, sai Allah ta'ala ce da annabi to aqima al-salata, ka tsaya da littafin nan liduluki al-shamsu, daga kullon rana ila gaskiya al-laili har zuwa dare. Kaga umarnin da ya ne lalle littafin nan shine sallah.
Okay, na fahimta, na fahimta. Usman, yanzu a wajen ku wannan sallar da muke a azhar, la'asar, magariba, isha'i duk ba ibada bace?
Ai babu ma inda Allah ta'ala ce a wata sallah ba azhar ko la'asar, ba wajen kwarkwar ana.
Kawai duk inda aka yi maganar sallah ana nufin littafi.
Yawwa, akwai inda yake juya ta zama karatu, kamar misali da ya ce da annabin wa aqima al-salata, kuma ka tsaye da dokar nan.
Yanzu sallah ta koma doka kenan.
To ai littafin Allah da ai shine doka, shi yasa ya ambace suratu ba surori ba. Ku ne kuke ta Qur'ani surori, ƙarya ƙarya ce wallahi duniya da ke. Shi Allah ta cewa ya suratu sura ce an danna muka saukar. Abinda Allah ta'ala suka shi kira sura ba surori ba, amma yau duniya ga
To Usman, kana jina? Kana Wannan yare naka da kake gwamutsawa da Qur'ani, ka gane?
Ina jinka.
Tunda yanzu kai ka ce sunan wannan yaren naka ba Hausa ba. Wannan yare naka da kake gwamutsawa da Alƙur'ani, haka Qur'anin ya sauko da wannan yaren koko kai ne ka sa yaren a cikin Qur'anin?
Na sa me?
Wannan yare da kake gwamutsawa da ayoyin Qur'ani, in ka ja aya sai ka sa yarenka, in ka ja aya sai ka saka yarenka, haka Qur'anin ya sauko koko?
Da aya Allah ta'ala yake ba manzo da mu labari.
Baka bani amsa ba, baka bani amsa ba. Ayar da kake janyowa, idan ka janyo aya sai ka sa yarenka a ciki, in ka janyo aya sai ka saka yarenka a ciki. Nace haka Allah ya saukar.
In kai tambaya sai ka bari kuma in gaya ma yadda abu yake, ba wai ka ce sai ka sa ni in faɗa abin da kai kake so ba.
A to ai amsa ce ga ta na a fili mai sauƙi kuma.
Shi ta kuma nan karanto ba ai. Allah ta'ala cewa da ma'aiki wa atla alayhim, karanta a gare su na ba annuhu labarin annabi Nuhu, iz qala liqaumi, an yi lokacin da ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya mutane na, in kana kamar alaikum, in ya karance ne muku.
Kana maimaita, kana tambayar da nake maka akan ayar kuma kana maimaita min abin da nake tambayar ka akai. Ka ja aya sai ka sirka da yarenka, ka ja aya sai ka sirka da yarenka. Haka Qur'ani ya sauko, sai ka ce eh, sai ka ce a'a.
Wannan kaulin zai warware wannan matsala, bari in je ƙarshe ka ji ma'ana abu. Amma ba kai ka ce wani yadda kake so eh ba Qur'ani ba haka Allah ta'ala zo da shi ba.
Allah ta'ala ba haka Allah ya saukar ba, ba haka Allah ya saukar ba, garwaye da yarenka.
Shine ka bari wani in karanta ma wajen mana ka ji amsa, ya za ka tare ka ce wai can amsa take inda baka so a je din.
To je ka, je ka. Na san ayar da zaka jawo tana cikin suratu Yunus, na santa, in kana kabura alaikum, ci gaba.
Babu wata sura a Yunus, duk Qur'ani wallahi ƙarya ce, ba wata sura mai suna Yunus, Allah ga da malam.
To janyo ayar.
Yawwa, dan Allah ta'ala cewa suratu sura ce an zanna muka saukar. Abinda Allah ta'ala sauka shi ya kira sura ba surori ba, duniya take wa Allah ta'ala musu. Shi ya ce sura ya sauka, kuna cewa surori, wannan ƙarya ta Allah ta'ala ne, kafirci ne Allah ta'ala.
To ci gaba.
Cewa yawa an zanna fiya muka sauka a cikin ta ayati ayoyi bayyinati bai na nuna Allah kuma bai wani kuɗin ta akilin ko hankalta a cikin abin da ya sauka wanda shi ya kira sura cewa ayoyi ne wa surori ba a ciki. Saboda haka sai Allah ta'ala ce da ma'aiki wa atla alayhim, karanta a gare su na ba annuhu labarin annabi Nuhu, iz qala liqaumi, an yi lokacin da ya ce mutanansa, ya qaumi, ya mutana, in kana kamar alaikum, in ya karance ne muku ciwo makami matsayina wajen shiriwa.
Kabura shine ciwo.
Ya ayon Allah.
Dan Allah kai haƙuri, in yana karanta aya kana shigowa kana neman ka dakushe wajen.
To shikenan, ci gaba.
Domin shigowar ka alama ce ta kaji wani waje bai ma daɗi ba, kai haƙuri. Duk kuna da abu da kuke wani lokacin muna jin ku, amma dai kawai san ba daidai ba ne.
Ci gaba, ci gaba Usman, ci gaba.
Yace to, yace in kana kabar alaikum, in ya karance yana damun ku, makami matsayina wanda kiri tunatarwa ta da ayata Allahi, da iya ayon Allahi. Kenan kaga a nan farko ma shi ma abin da ya tunatar da iya ayon Allah, yau ga duniya ta je tana tunatar da bayi ƴan uwansu da abubuwan da ba ayi ba. Shi ko Allah ta'ala asali cewa duk wanda ya kare ta ayoyi shi ne kona Allah, ba wanda ya kare ta abubuwan da ba ayoyi ba. Yace to fa'adlu amraku, ku tattara al'amuran ku wa shuraka da ababen tare ta ku. Tun sannan la yakun amurku, kada al'amuran ku ya kasance alaikum a gare gummatan alfe. Tun sannan agru ilayya, ku zata zuwa gare ni, wala tunduruni, kada wanda ya saurara min. Wannan abun da Allah ta'ala ya ba manzo na labari, shi Nuhu da harshen mutanensa can ya faɗa, ba harshen ɗaya da annabin ƙarshe ba. Amma yau da aya Allah ta'ala ya juya ma manzo ana madu dan ya gane a cikin harshen da ya sauka mashi. Wancan abin da Nuhu ya faɗa ga mutanensa daban, ma'ana wancan harshen daban.
Yanzu dai Usman, ka tabbatar ma Annabi Nuhu ba Balarabe bane, sai ka kama aya da ta nuna cewa Annabi Nuhu wani yaren yayi ba Larabci ba.
Shi ma wannan da ya zo da Qur'ani ba Balarabe bane, ba Larabci ba, ba wani yare mai suna Larabci da
To da wani yare yayi magana?
Shi Allah ta'ala bayi ya halatta musu harsuna don su riƙa fahimtar junansu, amma babu daidai da ɗaya da Allah ta'ala sa mai suna.
To dan Adam, Allah ya sanya wa ɗan Adam suna.
Dan Adam da aya Allah ta'ala ce ya yarda bayi su sunan za ku sa, kar ku sa sunan sabo, irin kamar a kira ka kafiri ko fasiki ko mushriki.
amma Ya halarsa a kira ka Usman.
Ai Allah ta'ala ne ya halatta, domin cewa wala talabazu bi alqabi.
To
kar ku bai
shine kuma ya halasta magana da kowace yare.
Kwarai kuwa.
A'a. To kaga shi dai bai ambaci cewa ka sa sunanka Usman ba, ko babu inda Allah ya ce suna Usman yana da kyau. Babu inda ya faɗa yana da kyau, babu inda Allah ya ce ka sa suna Usman.
Ga inda aya ya bayyana wa mutane cewa lakabin da kawai bai so shine lakabin sabo.
Usman din
Kamar yanzu duk wanda
ya to shi Usman ɗin, dan ka tabbatar mana Usman babu laifi, me ma'anarsa?
Shine na ce da kai, ai kuka annabawa da Allah ta'ala ya sanya musu, idan ka duba ai baka saka fassara sunan annabi ba ka ce ga fassara, saboda in ka fassara kuma za ka yi sabo. Domin kamar annabi Yahaya da Allah ta'ala ya ce zai ba annabi Zakariya.
Yanzu kai Usman, tsaya, dakata da Allah. Na fa tambaye ka fa, ina bin ka bashin abin nan, bashin magana. Kana kawo aya, in ka kawo aya da yadda Allah ya saukar da shi a yaren Annabi Muhammad, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Kana karanta mana aya da yaren Annabi, kuma da yaren annabin nan sai ka sirka da yarenka. Shine na tambaye ka, haka Qur'ani ya sauko? Kaga ba haka Qur'ani ya sauko ba.
Allah ta'ala ya gaya ma shi manzon na ƙarshen cewa Nuhu ga abin da ya faɗa, kuma Nuhun nan ba harshen su ɗaya da manzon ƙarshe ba, domin wannan aya da karanta
tabbatar maka cewa ba harshen su ɗaya ba.
Saboda Allah ta'ala ga wannan aya da karanto ta bayyana hakan.
Wace
Allah ta'ala ya ce wannan wanda karanto wanda Allah ta'ala ya ce ma arsalna min rasulun yake gaya na ƙarshe game da annabawan suka wuce kafin shi, dan yanzu ban da shi a cikin magana. Ana ba labari akan manzannin suka wuce ne kafin shi, ya ce ma arsalna min rasulun, ba mu aika da wani ɗan aike ba i la face bi lisani qaumi, face akan harshen mutanensa. Dan me? Yace bayyana lahum, dai bayyana musu.
To ai wannan aya bata nuna mana bambancin harsunan su ba ai.
Ta nuna. Domin Allah ta shi Qur'anin bi lisanika.
Bi lisanika shiwa.
Shi manzon da aka saka mu Qur'anin.
To kai harshen ka ina yake a cikin Qur'ani da kake sirka shi a cikin Qur'ani? Kai harshen ka.
Shi yasa sai Allah ta'ala yake ba mu anamar labarin cewa Annabi Nuhu da muka aika ma mutanen sa bayani da harshen sa, shin da shi ma dan harshen ne. To maganar da Nuhu ya ga mutanen sa can da harshen wancan da ba harshen wannan manzon ba, sai Allah ta'ala ya ɗauko ta da aya, ya Allah ta'ala ce mai aiki da aya kuma.
Aha.
Eh, shi yasa tun da
yanzu dai a taƙaice Usman yana so ya tabbatar min cewa baya sallah.
A ina sallah, sai dai ba irin sallar da bayan suka tsara muku ba. Ku wajen ku
wannan kake yi? To wace sallah kake yi?
Ba sallah ba.
Sallar da kake yi, Usman.
Tsaye da dokokin Allah ta'ala.
To Allah ya ce me Allah ya faɗa game da ɓarawo?
Allah ta'ala ya ce ɓarawo alsariqu ɓarawo wa alsariqatu ɓarawo ya fa aqta'u aydiyahu ma ku yanka hannayen su biyu, amma ku altafan da ba na Allah ba, altafan malamai sai kuke dace hannun ɓarawo kuma guda ɗaya. Shi ko Allah ta'ala hannayen guda biyu na ɓarawo da hannayen guda biyu na ɓarawo guda huɗu ne a yanka ba dacewa ba.
Usman, ka taɓa aiki da wannan dokar?
Eh, Wata doka?
Wanta ta Allah ga ta nan da ya ce a yanke hannun ɓarawo.
Ba yankiya ba, yanka. In ka ce yankiya kamar abin ne, wannan sabo ne.
To ya ake
Duniya ba ta gane abin da Allah ta'ala ya yi ne.
To ya ake yi?
Yanka hannun kawai za a kama a yanka, wannan ma kama a yanka, shikenan.
A'a, ka taɓa yi to don ka tsaye da dokar Allah?
Ayo ai shi Allah inda kai imani da abun da yake baka taɓa ba kai mashi shi dai Allah ta'ala kai imani gaskiya, amma
ko ba kai ba ku aiki da dokar Allah ba kai aiki da dokar Allah ba kenan, Allah zai tuhume ka.
Kai na ɗaya kaga ni nan wato ba hukuma bane ba ni mana kamar ni ba.
Allah ya ce sai hukuma ne za su yanka hannun.
Shi ne sai na ce da kai ni nan ba wasu bane ƙarƙashi na.
To shi ne ba a ina ne Allah ya ce, a ina ne Allah ya ce sai idan da wasu ne ƙarƙashin ka zaka tsaye da dokarsa?
Allah ta'ala cewa da mai mu da annabin kuma ya ce mu kore fa ya ce wa ana hakum, kuma lalle ka hukunci bainahu a tsakanin su bima anzala Allahu, da iya abin da Allah ya saka min kitabin daga littafi.
A ina ne Allah ya ce sai kana da wasu ƙarƙashin ka zaka tsayar da hukuncin sa? Tambayar da nake maka kenan.
Manzon da ya aiko cewa ya shi wa ana ahkum, kuma lalle kai din ka hukunci bainahu a tsakanin su.
Banda kai kenan. Banda kai kenan.
Da iya abin da Allah ya saka.
Banda kai kenan.
Kenan ni ma nan na gaya maka idan da waɗanda ni ma nake karantarwa lalle zan hukunci a kansu inda
yanzu dai baka karantarwa.
Yau ga wa'azi yanzu rayuwa ta zo yanzu wa'azi ba ɗalibai na gaba na.
Tunda kana karantarwa kaga sai ka fara yanka hannun mutane. Sannan kuma gashi Allah ce tsaya tukun. Gashi Allah ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Idan watanni masu alfarma suka shuɗe, Allah ce ku kashe mushrikai. Kai aiki da wannan aya?
Ba inda yace a kashe malam wannan
to fassara mun.
Fa iza to idan an salaka suka kashe al ashhur al hurum shahar shahar masu kariya sai ce fa aqtulu al mushrikina.
Sharu su ne masu kariya?
Eh?
Ban ji yaran naka da ka saka a ciki ba.
Al ashhuru hurum shahar shahar masu kariya sai ce to fa aqtulu al mushrikina, yace to sai ku ci gaba da yin wa'azi ga mushrikai masu yin tarayya da dokokin Allah ta'ala. To in da ka san ba kisa bane ba, ai masu imani cewa wa in ta'ifatani idan wani jama'a biyu mina almu'minin daga cikin masu imani aktatalu suka yi fada, kaga ba suka yi kisa ba.
Iqtatalu dai.
Eh?
Iqtatalu.
Aktatalu ba i bane ai a ne ai irin nan da Allah
i ne ya zaka tabbatar min da naka shine gaskiya.
A ne saboda irin shi ɗaya da na cikin sunan Allah wanda ko a wajen Qur'ani Allah ta'ala cewa da ma'aiki wala in sa'altahum da Allah ka tambayi arna man kana ka alfawati wa ya halitta mai wa al'adar ƙasa wasa kara alshamsa ko rana wa alkamar ko da wata yace la yaqulu
na wasakkara shamsa.
Eh?
Wasakkara shamsa.
Wasa kara alshamsa yake ba wasa ba wasa.
Ni yanzu fa Usman na ce ka karanta min Qur'ani kar ka sa yaranka a ciki, ko dole ne sai an sa yare? Ba a yin tilawa. Ko a wajen ku babu tilawa?
Yo tilawa ai shi nake yanzu.
To yanzu misali ka karanta mana ka cire min yaren naka a ciki sai ka karanta min kawai zallan Qur'anin.
Ai abin da baka dago yanzu nan ayoyin Allah ta'ala yake karantowa, to dama haka manzon yi haka Allah ta'ala umarta yace aduna ta ma.
A'a, abin da nake so shine sai ka ɗauki Qur'anin, in ka ɗauko Qur'anin aya sai ka kai sai ka karanta mai ita, kar ka sa yaren nan naka a ciki.
Wato ka ki gane, wato kai ko ba ku ko abin da ka ɗau tilawa kawai karanta Qur'ani zu ba haka tilawa take ba wajen Allah ta'ala.
A'a, wannan yaren naka dan Allah ka cire min, ni ma ai ina da nawa yaren. Ka cire min, ba na son yaren naka a ciki, ai Allah bai wajabta min na yadda da yaren ka ba ai. Ɗauko larabcin, iya larabcin Qur'ani sai ka fassara min shi, iya gwargwado misali kamar na sakan 20 haka, kar ka sa min yarenka a ciki.
Sai na ce da kai yanzu da Allah ta'ala ya ce suratu anzalna ha faranna wa anzalna fiha ayati bayyinati la'allakum tadhakkaruna. Wannan abun in na faɗa haka kawai ni buɗe nake karanta ba za su gane me Allah ta'ala ya ce ba, tun ya buɗe man ƙirji ya gane da ni. Dole ne sai na
Yanzu wannan ganarwa kai ma wahayi aka yi maka kenan.
Ba wahayi aka yi ba, amma dai Allah ta'ala yana cewa man yuri da Allahu, duk wanda Allah ya nufin an yi hadiyu.
Eh, to yanzu wannan kai ma Allah ya maka wahayin fassarar Qur'ani kenan.
Ba wahayi ba, ai baya wahayi shi ba daga bayan manzon ƙarshe, iya kan manzon wahayi ya ƙare, amma dai
Kana da malami ne?
Ai ya faɗa ce wa lazina wa'anda jahadu fina suke ƙoƙari tattare da mu.
Kana da malami ne Usman?
Lalle sai mun da na hanyar mu.
Usman, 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 saurare ni. Saurare ni ka ji. Tashi hankali.
Ina da bayani na Allah ta'ala ka riƙa bari in sauka, amma lokacin da ka shigo ai ba zan bar aya ban in saurari zancen ka.
Ai kai ma kana daddace ayar, ai kana shigo da maganar ka a ciki, da haka dan ni ma na shigo da tawa maganar ba zai zama to laifi ba ai.
A'a, ai ni lokacin da karanta kai laifi kake domin aya Allah ta'ala.
A'a, kai ma kana shigo da maganar ka a ciki, in ka ɗauko aya kana shigar da maganar ka a ciki, kuma wanda wannan magana a kansa muke tattaunawa. Ka ce ba wahayi kai, tsaya tukun, tsaya, ka ce ba wahayi aka yi maka ba. Shin na ce kana da malami ne da ya karantar da kai?
Ai Allah ta'ala shine
A'a, kana da malami ko Allah shine malamin ka?
Baka da abin da Allah ta'ala faɗa ba?
Allah shine malamin ka?
Cewa yawa lazina jahadu fina, duk masu neman sai sun gane mu, Allah ta'ala ya wani alƙawari ya ce lana hadiyan nahum, lalle sai mun shirya su kuma da hanyoyin mu.
Ta hanyar wahayi kenan?
Eh?
Ta hanyar wahayi kenan zai shiryar da kai?
Cewa
Ta wata hanya zai shiryar da kai?
Ka ji mana yadda ya faɗa, kai abin da kake so kawai ka nuna ma abin da kake so in gaya ma shi ko Allah ta'ala.
Kai yanzu shikenan kai ta zuba mun surutu kan na tambaye ka, ka zo da bakin abubuwa kan na tambaye ka. Ai yanzu duk wannan abubuwa da kake yi, kaga ni bako ne, ban taba jin su ba, ban taba jin su ba, to kaga dole in maka tambaya. Saboda kaga in ka ɗauko gaba, idan ka ɗauko gaba ba zan bari ka tafi ba sai na tambaye ka. Amma alhamdulillah yanzu kana fito da mutane suna gane wane ne kai.
To ai gaban da kace
Yanzu dai tambayar da maka, ka ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya faɗa cewa waɗanda suka yi ƙoƙari, aha, za mu shigar da su ta farkin mu, za mu shigar da su ta hanyar me, ta hanyar wahayi koko?
Shi Allah ta'ala da ya ce lalle sai ya shirya da su, ai hanyoyin Allah ta'ala yawa ne da su wani ga malam.
Hanya kai Allah ya shiryar da kai cikin hanyoyinsa masu yawa.
Ai shi bai faɗa ba, amma dai ya ce da shirya kuma yana shirya wai.
To ai ya kamata ka faɗa, ai kai ka ce ga kai ba kai aka shiryar da kai din ba, kai aka shiryar da kai, kai ka fi kowa sanin hanyar da aka shiryar da kai, sai ka faɗa mana ta hanyar da aka shiryar da kai.
Shi hanyar da kawai zai buɗe, kamar yadda ya faɗa ya ce man yuri da Allahu, duk wanda Allahu ya nufin an yi hadiya da shirya da shi, sai ya ce ya jira sanar sai ya buɗe girgi lil Islam ga bi kauya, kawai ya zama kauya da zalan ka ji aya kai da Allahu ta'ala zai shirya da kai kuwa. Amma aya kai girman kai ba zai shirya da kai ba.
To kaga faɗa mana ta hanyar zai shiryar da kai ta hanyar buɗa maka kirjinka kenan ko?
Yawwa, shi Allah ta'ala ka ji abin da ya faɗa ce i jabar allazina, duk waɗanda amanu suka imani wa amilu asalihat suka aikata ayyuka na gare, ce ya hadi wa qawmi mai su ya shirya
su bi imanihim.
Shine imanin su.
Tajri min tahtihim al-anhar cikin surat Yunus.
Amma kai kake cewa wannan ƙarya kake Allah ta'ala, ba inda Allah ta'ala ce a Qur'an ta akwai surutu Yunus babu.
Sai dai mu ce su wata sura.
Sai dai ka ce
Wai ina zan ga Qur'anin ka ne, Usman, Qur'anin ka, ka kawo min Qur'anin ka in gani yadda yake.
Ai ba Qur'ani ya ba ne, Qur'anin Allah ta'ala ne.
A kai wanda ka karanta, na san ba haifarka aka yi da shi ba, ko ba wahayinsa aka yi maka ba. Qur'anin da ka karanta a gaban malami sai in gan shi a hannu.
Shine kuma wanda ya gaban ko ni da zaka daure na duk na an ce Kano kake kai daure.
Wallahi wallahi Usman, kana ji na?
Eh.
Idan nazo, idan kace zaka nuna min Qur'anin na gan shi, babu wannan sura ɗin, babu, kawai iya tsuran Qur'anin ne, aya gashi nan zuru haka, babu ayoyi, iya tsuran Qur'anin ka nuna min shi a hannu na gani. Ka mun wannan alƙawari?
Malam, ka ce wai babu surori dama
wannan alƙawari, ka fahimci magana ta, karka zille, ka yi min wannan alƙawari dan zo sai ka nuna min Qur'anin ka gashi nan, kaga sai ka gaya min shi annabi ne ya rubuta maka ko Allah ne ya rubuta maka? Sannan kuma a'a, tsaya mana da Allah, tsaya.
Sai ka nuna min Qur'anin da gashi nan babu sunan sura a jiki, babu kuma ayoyi a jiki, babu ayoyi daga aya 1 zuwa kaza a ce wannan aya 1 babu.
Ai,
Sai ka nuna min Qur'anin gashi nan haka mushafinsa, takardarsa a hannunka. In ka nuna min shi kuma zan duba.
Ka yadda ka ɗauki
Sai ka ga min wanda ya rubuta maka. Na'am?
Ka yadda ka ɗauki yaran cewa Qur'ani ba na wane, ka riƙa cewa Qur'anin Allahu.
Eh?
Ai da ta kai Qur'ani ne, nake ni Qur'anin ba na wane, Qur'anin Allahu ne.
To dai ai dai akwai littafin Qur'ani yanzu a hannunka na Allah ɗin ko?
Yawwa, to kaga ka faɗi daidai, amma in ka faɗi abin da yake ba na Qur'ani ba.
To akwai Akwai?
Shi Allah ta'ala
A'a, da Allah tsaya, akwai.
Cewa ya wai hikul haka Allah ta'ala ya tabbatar da gaskiya bi kalmati da maganarsa. Kai kana neman ka ce da ni wai abin da ya kan takarda. In wannan aya ko sunan maganin da aka buga littafin da sunan mai
zuciyarka wahayinsa aka yi maka. Tsaya tukun, na zuciyarka wahayinsa aka yi maka. Ba gani kai a rubuce ba?
Sai na ce da kai in dai Qur'ani ne akwai garin ma da aka buga shi, akwai sunan da ya buga shi, shi ma Qur'ani ne?
A'a, a'a, a'a. Wa ya buga shi?
Irin garin da suke rubuta an buga shi a wuri kaza, shi ma Qur'ani ne?
Zaka nuna min wannan Qur'anin babu aya daga wannan zuwa wannan a rubuta lamba, babu wannan daga wannan a rubuta lamba. Zaka nuna min wannan Qur'anin?
Wannan Allah ta'ala ya faɗi bayan da suka yi haka kuma ya ce duk sai ya
Kai naka Qur'anin Allah wanda yake hannunka yanzu.
Ba na wa kai ka rage gyara.
Qur'anin Allah wanda aka saukar manzon Allah ko wanda kuma yanzu yake hannunka. Na faɗa daidai?
Kwarai kuwa.
To zan iya zuwa na zo na ganshi babu waɗannan abubuwa duk da kake inkarin sa an saka. In ko akwai, to abinda Allah ya kake so, ayar da kake so ka janyo min, ka ce Allah ya zargi masu yin wannan, to kai ma fa ya shafe ka.
A ai ba ni ne ba, wanda ya laifi shine mai laifi a wajen Allah ta'ala. Wa man yaksub isma.
Kai ya kai ka karɓi Qur'ani mai laifi, ya kai ka karɓi Qur'ani mai laifi har aka sanya waɗannan abubuwa a ciki wanda suke marasa kyau kuma ka ɗauka ka karanta, ta ya kai ka samu amincin ba a sa wani ayar da take ƙarya ba ma a ciki?
Na ɗaya ba na karanta su, na biyu bai imani da su ba, amma Allah ta'ala tun da ya faɗi wanda suka yi abu ya ce zai ƙona su ma.
Ba ka karanta me?
Irin wannan abubuwan da kake ni kumsa kuri lambar aya wai a zo kaza ka ce aya ta ɗaya kaza kaza aya ta biyu kaza babu. Ƙarya ce malam da wannan bismiloli aka saka ba wani aiki kwata kwata a
cikin. Nace kana ji na yanzu zan zo izala ai.
Yawa, to in ka zo ka tsaya nan sai ka bugun waya sai in zo same ka wurin.
To amma fa da sharadi zaka nuna mu wannan Qur'anin da bayi da wannan a ja aya a ce lamba 1, a ja aya a ce lamba 2, zaka nuna mu wannan Qur'anin.
Ai Allah ta'ala ya faɗi ya gaya wa manzon wannan abun da aka yi ba Qur'ani bane.
To akwai naka wanda babu shi?
Ba nawa ba.
To akwai na Allah wanda babu shi wanda yanzu yake hannunka.
Na Allah ta'ala ne ya gaya wa manzon cewar
na Allah tsaya, akwai littafin Allah wanda ya saukar manzon Allah wanda babu wannan ayoyin yanzu haka a hannunka na zo na gani?
Sai na ce da ka zo, sai na ce da kai ai Allah ta'ala ya gaya wa manzon.
In zo?
Ka zo.
Ayar Qur'anin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin naka wanda yake hannunka wanda babu wannan sura, ba a rubuta sura kaza kuma ba a rubuta daga wannan aya zuwa wannan a sa lamba, daga wannan aya zuwa wancan aya a sa lamba. Zaka nuna min shi ko?
Sai na ce da kai.
Zaka nuna min shi, karka je ko ina Usman, karka je ko ina. Karka je ko ina. To ai ka tsaya mu dandake wannan magana mana, gudu kake ka tafi ina, saurin me kake?
Me ya gudu ce ma ne Allahu ta'ala da ya zaka da
Yanzu dai magana ta kare. Dan zo ka nuna mu wannan Qur'anin, kan na zo in kashe mai na in zo kuma in kira ka ki ɗauka. Zaka nuna mu wannan Qur'anin, in baka ɗauka ba, idan na zo baka nuna mu wannan Qur'anin ba, kuma ko in
Suratul Kahfi, idan muka duba cikin Suratul Kahfi aya ta 74, Allah ya kawo labarin Kidir. Fantalaqa hatta iza laqiya gulaman ko faqatalahu. Suna tafiya tare da Annabi Musa, sai kawai sai Annabi Musa da shi da Khidir sai suka ga yaro ƙarami. Faqatalahu, sai Khidir sai kama yaron sai ya kashe. Mun bayyana? Sai kama yaron wa? Wannan fa da hadisi yazo za a ce ƙarya ne. Wala ƙarya za su ce. Akwai sai a dangana wa annabin Allah kisa. Kun bayyana? To sai kama yaron sai ya kashe. Amma tunda Qur'ani ya zo To kaga baya da mutum yana tsoro ya karyata a ce mai arne, kuma dama arnan ne tunda ya kiwa mace hadisin manzo Allah. Yawa, wannan shine. Baka tsira ba har yanzu ai. A baka tsira ba. Faqatalahu, sai ya kashe yaron, kuma yaron ƙarami ne. Wasu malaman tafsiri suka ce dutse ya ɗauko ya rotsa masa ya kashe shi. Annabi Musa sai hankalinsa ya tashi. Sai ce qala aqataltahu aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ka kashe rai tsarkakakkiya ba tare da ta yi wani laifi ta kashe wani rai ba, ai laqad ji'ta shay'an nukra. Me ya ce masa? Sai Khidir ya ce masa qala alam aqul laka innaka lam tastati'a ma iya sabir. Na ba na ga maka ba za ka yi haƙuri da wannan tafiyan ba, ba ka san me ke faruwa ba ne, ba za ka gane me yasa na yi kisan ba. Kaga kenan a cikin kashewa akwai wa wani sirri da shi Annabi Musa bai sani ba. Kuma Annabi Musa wane ne? Annabin Allah ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Anan kam ilimin Khidir ya wuce tunanin wa Annabi Musa. Ya kashe shi. Yace kuma bai ba shi amsa, sai ce na ce maka ba za ka yi tafi ba, za ka yi haƙuri, lan tastati'a mai iya sabra. Sai ci kala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Sai tafi, bai ba shi amsa me yasa ya kisan ba. Fandalaka hatta iza ataya ahla qaryatin, ahla qaryati istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fihi ma fiha jidaran yuridu an yanqadda bi fa qama qala law shi'ta lattakastu alayhi ajra. Ba nan ba ne dai, har yanzu bai ba da ansa ba. Qala hadha firaqu baini wa bainaka. To dan sai fara ba da amsar. Fa sai ce amma safinatu fa kanat me limasakin ya'maluna fil bari fa aradtu an aibaha wa kana wara'aha malikun ya'khudhu kull safinatin bi ba. Wancan amsan na farko ne, ba amsan na biyun kisan nan ba ne. Wa ammal gulamu, to ga amsar shi. Wancan tambayar da yayi, ya ce ka kashe yaro ƙarami, yaron bai yi komai ba, kuma an ce ya zo ya tada yaron ma suna wasa ne, sai kama yaron sai kashe. Kuma gashi Qur'ani ya kawo, sai kama yaron zai wa sai kashe. Sai ce wa ammal gulamu, wannan yaron da ka ga na kashe, fa kana abuwahu mu'minaini, baban yaron maman shi mu'mina ce, baban shi mumini ne, amma Allah ya jarabce su da son yaron. Kun fahimta? Dama ya galibi haka ne, yaron da ya lalace an fi son shi a gida. Jarabawa kenan. Fa fakashina an yarhaqahuma tughyanan wa kufra. Sai na ji tsoro, sai muka ji tsoron kar dalilin yaron maman da babansa kafircewa Allah. To da yaron yayi sanadiyan kafircewa su, gwamma a kashewa yaron tun yana ƙarami. Sai ce fa'aradna Allah an yi fece bene fa'aradna an yubdilahuma rabbuma khairan minhu, Ubangiji yayi nufin zai canza musu da mafi alherin wa wannan yara, minhu zakatan wa aqrab ruhuma. Kaga amsa ta fito nan. Khidir da ya kashe yaron, da umarnin wa ya kashe? Eh, na Allah. Za a tambayi Allah me yasa ya kashe yaro ƙarami? Tunda Allah ne ya ce kashe, ya kashe. Kuma ran tawaye? To la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Duk da yaron ƙarami ne, amma in yaron ya girma to zai iya zama sanadiyan wa kafircewan mamansa da babansa, saboda tsananin san da suke wa yaron. So a nan zahirin abin da Annabi Musa ya gani ba mai kyau ba ne ko? Amma ba da nan ba. To shine yan hakika sai suke ɗaukan wannan aya, shine sai ya ga shehi ya sha giya. Ba kuna ganin ta ba? Sai kora giya, ya kora taba, ya yi zina. In ka ce kai a karama kalla, sai ta kai ba ai innaka lan tastati'a ma iya sabra. A zahiri kana ganin saba wa Allah ne ko? To a baɗi ne biyayya ne wa Allah, kamar yadda Khidir a zahiri ya kashe rai, kaga Annabi Musa ya ga saba wa Allah yayi, kuma abba a baɗi ne biyayya wa Allah. To wanda ita ce hujjar in hakika wajen kafircewa Allah. Yanzu Allah so yanzu waye musu wahayi shari'a. To in haka ne, in ka'ida ake so a bisa kashe rai mana, shi ma ya samu wani yaro ya kashe. Sai ce to a zahiri na gane yaron cewa in ya girma matsala ne wa baban shi. Yanzu misali yaro ko idan yana rashin ji ko sai mu kama mu kashe. Wa ya sanar da mu yaron in ya girma ba zai shiryu ba? Kun bayyanta? Ana samu kowa za mu. To shi wancan da ya sa aka kashe, Allah ya san in ya girma ba yaron ba zai shiryu ba ne, sai sa aka wa To wancan kaga wahayi ya bayyana haka. Amma kai yanzu wace wahayi ya bayyana maka yaron ka ba zai shiryu ba? Ko kuma kawai yanzu da mu ma mu ɗauka fatawan kawai duk yaron da muka baya ji kawai mu kashe saboda zai zama matsala wa babansa da baban shi. Kun mai ji abin da kyau? To wannan misali ne wade game da abin da ya shafi wa? Game da abin da ya shafi lamari na Ubangiji. Kawai shi Allah ka bar lamarinsa, ka bar shi, ka fawwala lamarinka gare shi. To sai ci gaba da cewa, sai ce shi Allah ai baya kuskure. Qawluhu da ya ce wala yuqalu lima wa kaifa, ba a tambayan Allah me yasa kuma yaya kai kaza. Ba yi. Ba a tambayan Allah. Amma wala yadkhulu ahadun bayna Allah wa bayna khalqihi. Sai dai daga cikin matsalan ba a shiga tsakanin Allah da halittansa. Ba a shiga tsakanin ba Allah da bawansa, ba a shiga. Me yasa? Wala yu'taridu ala Allah, ba a yi wa Allah shishigi. Fa yuqalu limadha khalaqa Allahu kaza, ko mutum ya zo yana tambaya wai me hikimar da Allah ya sa ya halicci kaza. Yanzu dabbobin da muke da su, dan Allah inda tambaye ka me amfanin sauro, Allah tana da amsa? Me amfanin kuda? Ko da ke annabi ya dan gaya mana na kuda a hadisi ko? Ko goma ma shi? To. Ka gani? To yanzu ba Allah ya halicci sauro ba? To amma baka da iko tun da fola kai ba ka ganin amfanin shi. Ka ce ko me yasa Allah ya halicce shi? Misali yanzu ba Allah ya haramta mana cin nama alade ba? To me yasa Allah ya halicce shi? An ce ga mace. Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llahi wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa. Allah ya ce na haramta muku cin jini da mushe da lama alade, kar ku ci. Kuma ga su na muna ganin su Allah ya halicci, kuma haihuwansu ake ta yi.